أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، خطيب لرسل الله في الحشر سيد، خطيب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. كفيل بإرغام الأنوف من الإدى، زعيم بسوق الناس هديا إلى الهدى، رؤوف بهم حالا شفيعهم غدا، ضمين بإنقاذ العباد من الردى، ولا سيما في موقف الوزن والأرض. لنفسي منى أرجو إليها وصولها، درأت لربي أن يقدر سؤلها، وإلا يشاء في دار دنيا حصولها، دراءاتنا في الحشر نرجو قبولها، بمكنات من يرضى هناك ومن يرضي. Kafilun, wanda ya ɗauki nauyi, bi irgamil unufi, ya turmuza hancina, minal ida, na makiya, shine kwamandan rusa kafirci, shi ya jagoranci kauda mushrikai. Shi yasa ya ce kafilo, shi ya ɗauna yin wannan aikin, sallallahu alaihi wasallam. Za'imun, shine jagora, bi sauƙin nasi, ya kora mutane, hadiyan, shiryarwa, ilal huda, ya kai su ga shirya. Duk wanda kaga ya shiryu, annabi ne ya kora shi, alaihi salatu wassalam. Shine jagoran shirya, ya fi kowa shirya, sannan kuma ya kora mutane zuwa ga shirya, alaihi salatu wassalam. Shine as-sa'iqu kenan. Allahumma salli ala sayyidina as-sabiq lil khalqi nuruhu wa rahmatul lil alamin zuhuruhu adada man mada. To akwai inda yake as-sa'iqu, ina jin ko a cikin dalaili ne, wanda da yake korawa, kora mutane zuwa ga shirya, sallallahu alaihi wasallam. Ra'ufun bihim, mai tausayinsu, mai jin kansu, halan, a nan duniya. Duk abin da zai tausaya wa talikai a duniya ya yi shi, sallallahu alaihi wasallam. Sannan shafi'uhumu gada, gobe kuma ya ceto. A duniya shi ya ji tausayinsu, ya tausaya wa bayi, a lahira kuma shi zai cece su, alaihi salatu wassalam. Daminun, sannan shine ya lamunci, ya jagoranci, ya ɗau nauyi, bi inqazil ibadi, tsamo bayin, minar rada, daga halaka. Aikinsa kenan. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun. Ma'anar ra'uf, mai hana halaka. Rahimun, mai tsamo bayi in sun halaka. Ra'afa ita ce a hana mutum ya halaka. Rahama kuma in ya halaka a tausaya masa, alayhi salatu wassalam. To daminun bi inqazil ibadi minar rada, wanda ya ɗau nauyin tsamo bayi daga halaka, wala siyama, ya ce musamman, fi mawqifil wazin, a gurin auna ayyukan bayi, wal ardi, da kuma lokacin bijira gaban Ubangiji, lokacin hisabi. Wallahi duk wanda aka yi wa hisabi dalla dalla, aka bincika ayyukansa, wallahi sai ya tafi wuta. Duk wanda aka yi wa hisabi sai ya tafi wuta. Abu ɗaya ne zai cece mu a ranar, shine ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man nuqisha uqiba, duk wanda aka yi wa hisabi sai an mai uquba. A gaban Allah waye zai sha? Tun ya gama ibada Allah ya ce ba ta yi mun ba, bana so. Ya mutum zai yana cewa wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Ce a kawo aikin da bayin suka yi, ce in mai da shi iska, in watsar da shi, in ce bana so. Ya mutum zai ce wannan akwai nauyi na haƙƙin bayi a kansa, ce a ɗebo ayyukansa a biya. Sannan ya ɗau haƙƙin wance, Ya ɗau haƙƙin wane, a ɗebo ayyukansa a biya. A wayi gari ayyuka sun ƙare, ba a gama biyan haƙƙi ba. To haƙƙin wane, a ɗebo zunuban wanan a zuba masa, a gama ya tashi ba shi da aiki ko ɗaya sai tarin zunubai. Ya mutum zai sha harara in wani yau wani, sai Allah bi mai haƙƙinsa a lahira. Harara in mutum ya faɗi wata kalma akan wani ba daidai ba, sai Allah bi mai haƙƙinsa. Ya mutum zai tsira? Tsiran fa abu ɗaya ne kawai, a shiga cetonsa sallallahu alaihi wasallama. Amma Allah, duk wanda baya cikin cetonsa, wallahi ya shiga uku, ya shiga uku. Wannan ceton ne insha Allah muna ciki. Shi kaɗai ne matsira. Ya je ya nema a bashi, ce je kaka ceta. Ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗiba har sai ya ishe shi. Ya ishe ka? Ya ce ya ishe. Ka gama? Ya ce na gama. Ce to ragowar bannin masu hisabi. Ina mutum zai tsira? Ji ubangijin ma faɗa yake, zarni wa man khalaqatu wahida, bannan ne na haɗu gaba da gaba da wanda na halitta, ya gaya za a ƙari da shi. Ya ce linafsi ya munan, akwai wata buƙata a zuciyata, arju ilaiha wusulaha, ina son buƙatar nan ta tabbata, buƙatar nan ta dame ni. Ya ce ina son ta tabbata. Da ra'atu li rabbi, na kaskantar da kai ga ubangijina, an yi kaddira su'ulaha, ya kaddara min biyanta. Ce na yi ƙasa-ƙasa da kaina, na ƙanƙantar da kaina gare shi, ya kaddara min ya biya min wannan buƙatar. Wa illa ya sha, in bai so ya bani ba, fi dari duniya, a nan gidan duniya, usulaha, in bai kaddara min in same ta a gidan duniya ba, duk mun san buƙatar ita ce ziyaratu man qadal wara bi salahi, ziyartar shugaban halitta. Ce to in bata samu ba, da ra'atuna, duk kukanmu da bukatunmu da matsalolinmu, fil hashiri, a filin alkiyama, duk kukan da muke da shi, narju qabulaha, muna fatan a karɓa, muna fata Allah ya saurare mu a lahira. Idan a nan duniya buƙatar bata samu ba, ce to muna fata kaskantar da kanmu da koke-kokenmu a lahira a karɓe mu. Ya ce ba don ni ba, ba don kowa ba, bi mikinati, don alfarmar man yurda, wanda aka yi da shi, shi kaɗai ne ya daji. Ya ce to da alfarmarsa nake fakewa, nake wannan kuka, don alfarmar wanda aka yi da shi, wa man yurdi, da kuma alfarmar wanda ya daɗin, shine Allah. Ce to duk da ra'atuna mu samu a lahira a karɓe mu don girman wanda aka yi da shi, shine wanda ba shi da wata matsala. Ilallahi yas'a fil jami'i wa yahfidu ata'rifuhu zaka nabiyyu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ranar da kowa yake jin tsoro, yake guduwa a filin alkiyama, shi kadai ne yake zuwa gun Allah, har sauri yake yi, dan shi an yarda da shi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.